Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina makuwa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya, Allah ka samu wani lafiya, amin. Muna gabatar muku da shahararren fim ɗin mu Sabo, wanda zai fita yau a Laraba da ƙarfe 8 na dare insha Allah, mai suna Gargada, a YouTube channel mai suna Ali Nuhu YouTube channel. Saboda haka ku garzaya ku je ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha ta Ali Nuhu YouTube channel domin kallon fim ƙayatacce, shahararre kuma ingantacce mai suna Gargada. Mu tara mu haɗu da ku. Na gode.
Bari mu ga maka cewa
Gaba hanyar Sokoto.
Kebbi.
Eh, birnin Kebbi. Amma yanzu muna Sokoto.
Gaskiya ba amana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunanka Lawan Ahmad, mai subscribers nawa?
Na? Mai subscriber yawa Bakori TV. Bakori TV da 400,000.
Subscribers nawa?
Yanzu an kai da 30 da 32 yanzu.
Da 42 ma.
Dan girman Allah. Muna hanyar shiga ciki. Ba
Cikin Sokoto dai za mu shiga yanzu.
Ba ki ɗauka ta ba.
Sokoto za mu shiga yanzu.
Muna kan hanyar zuwa birnin Kebbi in Allah da domin sada zumunta.
Eh.
Ga darakta nan a gefe yana hutawa.
Bisa so team, amma babu Hajiya Nafisa.
Ga wakiliyar Hajiya Nafisa.
Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa ba ki nan. Darakto Nura Mustapha waye?
Ga Gani babu.
Nura Mustapha waye baya nan. Amma ga baba Hajiya Nafisa.
Eh, na wakilci Nura waye.
Kin wakilci wa?
Nura waye.
Darakto kika wakilta?
Kuma bari in gaya maka, komin balagan bunsuru baya hawan mata.
Wa Zan Aura. Da kamfanin Zungeru Film Production. Yana da ilimi mai zurfi ga ƙwazo da kuma iya kwalisa, sai dai talauci ya masa ɗaurin da mulki.
Na miki magana kin shiru. Ina tambayan ki kin ƙyale ni. Kina ta kuka. Me ke faruwa ne, Umaima?
Wannan shawaran yayi, ƙawata.
Wannan shine ruhi. Da gaske nake yi, ba gwaji nake ba. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.
Ke duniya rana da zafi, inuwa da
Fito mana da matan mu da ɓoye. Idan ba haka ba.
Kar ka sake magana, ka bi a hankali a shawo kan wannan matsalar.
Soyayya, ban tausayi, juriya game da sadaukarwa. Wa Zan Aura.
Domin akwai fagen masoya na musamman.
Kai, haba abokina, mutum da shegen fushi sai ka ce kowa.
Daga alƙalamin Kesa na Zungeru. Shiryawa Suleiman Abba da Sadiq Khan. Shirin Abu Safiyanu Muhammad.
Dama na zo ne in gaya wa mai gari kan wannan maganan, na yarda.
Ya kamata kwamiti ya kamata a haɗa don a bi su ana kama su don a ɗauki mataki a kansu.
Kada ki manta, yana ɗaya daga cikin yadda ake bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba.
Da alamar kana lallashi na ne domin ka kwantar min da zuciya na.
Ba wai ina lallashin ki ba ne saboda zuciyanki ya samu kwanciya. Ina faɗa miki gaskiya ne abin da ke cikin raina.
Shirin na fita ne da umarnin Yahaya YAK tare da MM Musa Zungeru. Kada ku manta, wannan shiri zai ke zuwa muku a tashar mu da ke YouTube mai suna Zungeru TV. Maza ku garzaya ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin shirin yake zuwa muku da zarar an so mu ɗorawa.
Da na ƙarasa sakandare, balantana jami'a.
Da ni ka ƙarasa sakandare ɗinka, kuma da ni za ka ƙara digiri ɗinka.
Duniya.
Har yanzu baka gaya min irin taimakon da kake buƙata na yi ma ba.
Ya ke aljana Kursiya, mahaifina ya mallaka min rabin tsafinsa. Har yanzu tsafin da yake tare da ni bai gama isata ba a ce na tunkari wannan aiki da ke gabana. Don haka ina buƙatar ki taimaka min da rabin tsafinki domin tunkara wannan gagarumin aiki.
Duk na ji abin da ka ce, kuma na amince zan taimaka maka. Zan baka rabin tsafi na, amma da sharaɗi.
Maza gaya min waɗannan sharuɗa, ya ke aljana Kursiya.
Sai ka amince za ka kashe aljani Kifu ka kwato min mahaifina.
Ka kuma dawo da mahaifina sarautarsa ta aljanu. Sai ka amince da in ka zama gagara gasa za ka aure ni.
Ta yaya ni bil Adama zan yi aure da ke aljana bayan na sha gaya miki hakan ya saba dokokin jinsin halittun duniya?
Dama na san haka za ka ce da tun muna yara haka kake ce mini. Ni kuma na rantse da ubana Ƙardabu ba zan taimake ka ba sai ka yi alkawarin aurena da ƙwato min mahaifina.
Na amince da duk sharuɗanki, zan aure ki da kuma ƙwato mahaifinki daga hannun aljani Kiku.
Wannan ita ce rana ta farko da na tsinci kaina a cikin farin ciki ya kai masoyina.
Ha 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 ha!
Zan kasance a cikin jikinka har zuwa lokacin da za ka kammala ɗaukowa wa'annan kayayyakin.
Ha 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 ha!
Maraba da kai ya kai ɗan shadda. Yau shekara ta 30.
Ji direban san ko kai waye ba, amma na saba da ganin ƙananan aljanu da muridai da hatsabibai irin ka. Faɗa abin da ke tafa da kai.
Ina umartar ka da ka bani wannan kai na je na tada gawar mahaifina da ya shekara 200 a kwance.
Idan kowan bayar ba fa?
Za ka fuskanci tashin hankali da hutsuma a nan gurin.
Lalle kam, babu shakka, wanda ya iya ƙoƙarin ya sace mana kan abin bautarmu ba ƙaramin shiryawa ya yi ba, ya zama dole shiryayye ne.
Abin bauta ƙarfafi mulkinka. Ranka ya daɗe, ina ganin bincikawa za ka yi, domin duk wanda ya wannan satar, haƙiƙa ya shirya, ba ƙaramin shiri ya yi ba.
Babu abin da ya dace, lalle kan mu samu abin yi domin kada wani mummunan al'amari ya faru a wannan gari namu. Kafin nan, yanzu zan shiga in kira aljani uban nasara domin ya zayyana min komai abin da yake faruwa. Daga wannan, ba na so na ƙara ganin kowa a wannan fadar tawaye. Kowa ya tashi bar min fada.
Ka kira ni na amsa ya shugaba Taru.
Uban nasara, na kira ka ne domin ka sanar da ni a tsabibin da ya zo ya ɗauke mana kan abin bauta Safari. Duk da na san kan abin bauta Safari yana tare da almutsutsai da gaggagaggan aljannu da manya-manyan rafane da suke tsare da shi, amma sai da aka samu gagarumin hatsabibin da ya zo ya sace mana kan abin bauta Safari. Don haka da kira ka, uban nasara, ka bayyana mana wane ne ya ɗauke mana kan abin bauta.
Ka huda kunnen ka ji ni. Hakika masifa ta tunkaro wannan ƙauye namu na Safari. Domin sace kan abin bauta Safari ba ƙaramin tashin hankali ba ne da masifa. Ka sani ya kai shugaba Taro, ba kowa ba ne ya sace kan abin bauta Safari, sai matashin bokan nan Sarki ɗan Shaddadu. Ya kuma sace kan abin bauta Safari ne saboda cimma ƙudurinsa na zama gagara gasa a duniya domin ya mulki duniyar tsafi.
Na ji duk abin da ka faɗa, uban nasara, to mece ce mafita?
Ina mai umartar ka da ka tada ɗanka Sabir domin zuwa jejin nisan nisa wajen boka Hakimu ɗan Suju.
Ban fahimci abin da kake nufi ba, uban nasara. Shin me su Sabir za su je yi gun wannan tsoho?
Ka sani ya kai shugaba Taru, a duk duniya babu wanda ya san yadda za a lalata shirin matashin boka Sarki ɗan Shaddadu sai wannan tsohon Hakimu, kuma wannan tsohon masani ne wajen lalata shiri.
Babu shakka zan bi dukkan umarninka, uban nasara, domin har sai na ga an dawo min da kan abin bauta Safari, komin rintsi, komin wahala, komin azaba, zan bi duk abin da ka faɗa.
Whoop.
Ana barin
Whoop. This is the literature in motion, the reality in picture.
Amma da ikon Allah sai Jamilu ya zo ya yi taimako nan da na kira 'yan sanda suka zo. To gaskiya na ji daɗi sosai.
Ba ni makullin mota ta. Alhaji, kai haƙuri. Alhaji, motar nan da ita nake ci nake sha da ni da iyali.
Jamilu, kaga yanzu mun huta da muka je muka gama da 'yan sandan nan.
Rashin sani ya sanya.
They are the modern youth copycats and representation into intervene and the complex challenges. She disowned her child but wants to own another child. This is the movie that created religion and the modernity complexities and insight into Hausa popular culture in modernity. A mirror of the current phenomenon. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah.
Jamilu, wallahi idan ka aure ni babu abin da ba zan maka ba.
Ni kin ga kawai ba na son ki.
Written by the Julia Hashim.
Turƙa shi.
The onomatopoeia of the agility to grab.
Kana ji na? Ana son a yi maka sake da ba ruwa. Wai shin dan hajiya, kana sane da wannan abokin naka yana soyayya da hajiyarka Jamilu?
Directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar. Woof.
Kaddara ta riga fata.
Dakata! Ka tsaya, eh, na da me na yi maka?
Kashe ka zan yi, kowa ma ya huta.
Watch it on Maiwake KTV on YouTube.
Gagara gasa,
Yau shekara ta 25 da kai, amma ban taɓa ga murmushi ya ɗauke a fuska.
Ya ke Saldisa, ina cikin matsanancin tashin hankali da damuwa domin ɗauke min kan gunki Safari da aka yi ba ƙaramin gigita ne ya yi ba, ba ni da nutsuwa da kwanciyar hankali. Sanin kanki ne abin bauta Safari ba ƙaramin garkuwa ba ne ga wannan gari, kai har ma da ƙauyukan da suke kewaye da shi da garuruwa.
Gunki Safari ya ɗaga darajarka. Shin yanzu ya za a yi? Ko zuba ido za mu yi wannan azzalumin bokan ya tozarta abin bautanmu?
Saldisa, na yanke hukunci, zan tada jarumanmu domin su je su dawo mana da kan abin bautar mu. Ciki kuwa har da ɗana Sabiru zan tura.
Shin yanzu ba ka gudun abin da zai biyo baya wanda zai samu ɗanmu, ɗanmu ma kuma magajinka?
Wannan ita ce shawarar da na yanke, ko da ku zan rasa ɗana, kuma ko da za a kashe duka jarumai na gaba ɗaya. Ya kai ɗana, wannan shine kambun sarautar gari namu, wanda na gada a gun mahaifina, da shi nake kiran aljani uban nasara. Na baka shi ne saboda doguwar tafiyar da take gabanka, domin zai taimaka maka.
Za mu tabbatar da mun dawo kan abin bautan nan namu ta ko halin kaka ne, ya mahaifina.
Ku kashe kowa, duk wanda ya shige muku gaba, ku tarwatsa kowa don kada ku bar hankalin kowa ya kwanta, har sai kun ga kan abin bautar mu a hannunku.
Ina mai miki sallama ya mahaifiyata, da fatan zan dawo in same ki cikin ƙoshin lafiya.
Na yarda da jarumtar ka ɗana. Na san za ka je ka dawo lafiya da yardar abin bauta Safari.
Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa. Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa. Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa.
Barku lafiya jama'a Safari.
Gagara gasa, gagara gasa.
Assalamu alaikum, sunana Abu Musa wa Kashit Malam Badori. Ina fatan kun ji daɗin kallon wannan fim namu na Gagara Gasa. Da Allah dan Annabi a mana liking, a mana share, domin wanda ba su gani su gani. Taimakon ku za mu kai inda muke buƙata in Allah yarda. Mun gode, muna godiya, muna godiya.
Ana barin
This is the literature in motion, the reality in picture.
Amma da ikon Allah sai Jamilu ya zo ya yi taimako, nan da na ya kira 'yan sanda suka zo. To gaskiya na ji daɗi sosai.
Ba ni makullin mota ta. Alhaji, kai haƙuri. Alhaji, motar nan da ita nake ci nake sha da ni da iyali.
Jamilu, kaga yanzu mun huta da muka je muka gama da 'yan sandan nan.
Rashin sani ya sanya.
They are the modern youth copycats and representation into intervene and the complex challenges. She disowned her child but wants to own another child. This is the movie that created the religion and the modernity complexities and insight into Hausa popular culture in modernity. A mirror of the current phenomenon. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah.
Jamilu, wallahi idan ka aure ni babu abin da ba zan maka ba.
Ni kin ga kawai ba na son ki.
Written by the Julia Hashim.
Turƙa shi.
With the onomatopoeia of the agility to grab.
Kana ji na? Ana son a yi maka sake da ba ruwa. Wai shin dan hajiya kana sane da wannan abokin naka yana soyayya da hajiyarka Jamilu?
Directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar. Woof!
Kaddara ta riga fata.
Dakata! Ka tsaya, eh, na da me na yi maka?
Kashe ka zan yi, kowa ma ya huta.
Watch it on Maiwake KTV on YouTube.
Mana matsala, me yake faruwa?
Dama na gaya ma akwai wannan ranar da ta zaka neme da kanka.
Wata harƙalla.
Tare da nan fa, amma ziganin da kake yayi yawa.
Daga gare mu zuwa gare ku muke muku tallar sabo don sheƙe kwarkwatar idanu.
Ka sa a ranka ni innan ni ne sanadiyar kaskancewarka.
Da kyau jami'in tsaro, haka nake so, ina so kuma ka sa wannan a ranka. A koda yaushe ni ne mai nasara a kanka.
A&A Motion Picture tare da haɗin gwiwa Mailantarki Sound Studio ke muku tallar sabon shiri domin sheƙe kwarkwatar idonku.
Wanda ai ba wani waswasi, mutane yau za su gane kuransu a wale saka su cikin matsaloli today.
Kin fi ƙarfin zuciyarki a yayin da ni kuma zuciyata ta fi ƙarfi.
Wani lokacin fari, wani lokacin baki. Daga alƙalamin rubutun Aminu Garba. Shiryawa Aminu Garba.
Habazi, sai ka ce ke ba mace bace, ba za ki iya aiki da kwakwalwarki ba. To, shikenan, tunda ba za ki iya, bari in ga miki yanda za ki bi tsarin aikin.
Ba da umarni Aminu A. Isa. Wata harka.
Happy birthday to you.
Allah, me faru? Morning sir, me faru?
Tsohuwa ta da tuno da ita.
Wata harƙalla.
Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa. Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa. Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa.
Gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa.
A nan ya kamata mu huta saboda doguwar tafiyar da muka yi.
Gaskiya ne. Wannan shi zai ba wa sassan jikinmu su samu su ɗan sarara.
Joga, na ji kana batun sararawar jiki, ban ji kana maganar abinci ba.
Kai matsalar ka Sadiliyanu baka da haƙuri. Babban matsalar ka ita ce ta abinci. Kullum aikinka kawai bai wuce haƙo da fito na abinci ba.
Kai ka kula shi ma, don ni ko a gida ba na zama a kusan wannan.
Kun ga, ku bar wannan cece kucen, ku bari idan muka huta sannan ma samu abin da za mu sa a cikin namu.
Wani zamani ne da tsatsuba ta yi yawa, tsatsuba, tsatsuba. Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa, ya kai gagara gasa.
Maraba da kai ɗana, mai gidana, Boka Sarki ɗan Shaddadu.
Ina mai jinjina da gaisuwa a gare ka, ya kai aljani Ƙwarzabu. Na zo wajenka domin kawo ma kan gunki Safari. Ina mai umartar ka da kai shi waje mafi tsaro a duniya ka ajiye shi har zuwa lokacin da zan ɗauko sauran abubuwan. Yanzu mai mataki na gaba.
Yanzu da gaugawa ina son ka je ka tare jaruman da suka fito daga ƙauyen Safari, ka ɗauke Sabir, ka raba musu tafiya. Sannan na nushe ka da kada ka kashe koda ɗaya daga cikin waɗannan jarumai na Safari. Idan ka kashe kuma zai zamo ma babbar matsala ya dawo ma da aikinka baya.
An gama, ya kai aljani Ƙwarzabu. Yanzu je nin hanzarta ɗauke Sabir daga wannan tafiyar tasu, kuma zan tabbatar da cewa ɗaya daga cikinsu bai hallaka ba, domin kar aiki na da baya.
Na san za ka iya, ya kai matashin boka.
Dakata ya kai wannan matsafacin. Shin kai waye? Kuma daga ina kake? Me ya kawo ka cikin rayuwarmu?
Ya kai Sabiru, ka yi gajen haƙuri. Ko da baka tambaya ba, zan ga mu ko ni wane ne.
Ni ne Sarkidu, ɗan boka Shaddadu, kuma ni ne wanda na sace ka abin bautar ku gunki Safari.
Ƙarya kake, ya kai wannan matsafacin bokan.
Ba zan maka komai ba yanzu, ya kai jarumi Sabir, kai da yan uwanka. Ina so kawai in ga iya gudun ruwanka ne.
Kokon tsafi ya tabbatar min cewar akwai mugun abu da zai faru a wannan masarauta taka. Kuma matuƙar muka yi sake wannan abin ya faru, zai rage maka darajar sarautarka da kuma yankin da kake mulki.
Akwai sabuwar rigima, ka samo shamuwa. To, za mu yi tsafin da ita.
To shi kenan. Duk da abin ɗaya ne. Shi ma kokon yake kallo yana dubawa, mu ma kokon muke kallo muna dubawa. Me kake gani a cikin kokon abin da ba ma ganin sa?
Kaskantaccen mutum.
Idan kun san wata, ai ba ku san wata ba.
Saboda sai abin da ya ba daɗi sai dai kai haƙuri.
Na rantse da masu yawo a sama, za mu har haɗa dukkan matsafan ƙasar nan har da na makota. Wannan yarinya sai ta tashi.
Kowa ya zo ya gwada bajintarsa.
Ni ma wani al'amarin fa ina damuna kuma.
Addininsa akwai gaskiya, domin ya fi namu addinin nasara. Dalili kuma shine gashi ya ci nasara akan abin da su boka suka shekara da shekaru suka kasa.
Tabbas ke ma kin ce wani abu.
Abin da nake ga mu ci gaba da addu'a. Allah maji roƙon bawansa.
Wato tun da nake a ta yawon farauta da muka yi ta yi ma, ni ban taɓa shiga wani jeji mai ƙara irin ta wannan jeji ba. Aya ta yawa.
Joga, ƙafafuwa na banda ƙaiwayi babu komai a cikinsa. Amma duba shi ne yake damuna ba, Sabir ne yake damuna yanzu.
Ina ganin wannan bokan ya ɗauke Sabir ne domin wani ƙuduri nasa. Amma na san uban nasara tabbas zai dawo da shi zuwa gare mu.
Ni ma na yi tunanin haka, amma ku sani, ko da Sabiru ko ba Sabiru, ba za mu daina aikin abin bauta Safari ba.
Wannan haka yake, Balhunu.
Hakika kun yi gaskiya ‘yan uwana. Babu abin da ya kamata mu yi, illa mu mai da hankali mu je gurin tsoho Hakimu.
Domin shi ne abin da ya kamace mu yanzu.
Gagara gasa, gagara gasa.
Cuga.
Sadiliyanu.
Wai ba ragowar 'ya'yan itatuwan nan a gurinka ne dan samu dan taɓa? Dan ni yunwa nake ji. Kai yau kake ji ba labari.
Sadiliyanu, babu komai a gurina. Duna cinye.
Inda babu, gaba ɗaya ka tanɗe. Don ni da zamma da yin wannan kwandon ƙayoyin nan su dinga addaba ta. Bari in tashi in ɗan daddafa ko na samu.
Gagara gasa, gagara gasa, gagara gasa,
Kun ga? Gara ma da kuke ga bata kai wannan Sirdiyanin ci ba. Shi dai kawai ya samu ya kai baki.
Kai, Bulhunu, dole sai da ƙoto fa.
Yanzu haka ya kai aljani Kwarzabu. Na raba Sabiru da abokan tafiyarsa. Sai kuma mai mataki na gaba?
Mataki na gaba shine za ka je ka ɗauko Gimbiya Lawisa daga birnin rana, amma kai da Kursiya ba za ku iya shiga cikin birnin rana ba. Amma ina mai umartar ka da ka je gurin uwar tsafi ta taimaka ma ka shiga cikin birnin rana ba tare da matsala ba.
Yanzu zan tafi kamar yadda ka umarce ni, domin je ɗin haɗu da uwar tsafi a jejin Kufulu, domin ta taimaka min da samu damar shiga birnin rana ba tare da wata matsala ba.
Na san za ka iya, ya Sarƙadu, ɗan Shaddadu.
Tsatsuba, tsatsuba, komai da lokaci, zan ɗan yi tsokaci, duniya tana tafe, tsatsuba, tsatsuba.
Gaisuwa da jinjina gare ki, ya ke uwar tsafi.
Maraba da kai, matashin boka Sarƙilu.
Gaisuwa da jinjina, ya ke uwar tsafi. Na zo wajenki ne.
Na san abin da ya kawo ka. Ka zo neman taimako na ne. Akan kana son in baka sa'ar da zaka shiga birnin rana ba tare da wata fargaba ba.
Haka ne, ya ke uwar tsafi.
Dama na san wannan lokaci zai zo da zaka girgiza duniya da masifu. Kana son ka tada husuma da bala'i. Kana son ka kawo ƙarshen tsafi, to ba zan taimake ka ba.
Ina haɗa ki da girman wuta, rana, wata da kuma taurari. Ki sani, birnin rana cike yake da kariya ta aljanu da kuma matsafa. Babu wanda ya sai ga cikinta ya fito lafiya. Amma idan kika taimaka min, zan shiga in ɗauko Gimbiya Lawisa ba tare da na samu wata tangarɗa ba.
Kai Sarƙilu, ba zan ɗauki wuƙan daɓa a cikina ba. Ba zan taimake ka wurin tarwatsa al'ummar duniya ba.
Ina mai ƙara roƙonki da ki taimaka min ya ke uwar tsafi don girman wuta.
Na ji, zan taimake ka, amma sai ka je wurin mahaifinka ka karɓo min ƙullin tsafi na da ya ƙwace tun kafin ka zo duniya.
An gama, ya ke uwar tsafi. Barka da hutawa, ya babana. Ina mai sanar da kai, aiki yana tafiya daidai.
Na san za ka yi ya kai ɗana.
Hakika yau, na yi ido biyu da uwar tsafi.
Ido, kar ka ƙara kira mun uwar tsafi a nan.
Ina mai neman afuwarka, ya babana, ban san kiran uwar tsafi ba zai ɓata ma rai ba. Na je wajenta ne akan wannan aiki da na sa a gaba, kuma ta umarce ni don karɓo mata ƙullin tsafinta da yake a gare ka.
Da na san aikin nan da na ɗaure magin dikai zai janyo fitina da maido baya gaba, da ban ɗaure magin din kai ba.
Ya babana, ina so da ka taimaka mini, ka bani wannan abin domin kai uwar tsafi da taimaka min, domin je ɗauko Gimbiya Lawisa ta birnin rana.
Kai Sarkidu, kan na sake jin wannan magana a bakinka, kuma ina mai umartar ka da ka ɓace min daga nan, kada na ƙara ganin ka.
Na haɗa ka da girman wuta, ya babana, ka sanar da ni wace ce uwar tsafi da ba ka so a matsunanta kusa da kai, kuma ka taimaka min da kullun tsafinta domin kai mata ta taimaka min domin ɗauko Gimbiya Lawisa.
Har abada ba zan taɓa manta wannan ranar ba, ranar da baya ta damun gaba.
Ya babana!
Dakata!
Whoop. This is the literature in motion, the reality in picture.
Amma da ikon Allah sai Jamilu ya zo ya yi taimako nan da na kira 'yan sanda suka zo. To gaskiya na ji daɗi sosai.
Ba ni makullin mota ta.
Alhaji, kai haƙuri. Alhaji, motar nan da ita nake ci nake sha da ni da iyali.
Jamilu, kaga yanzu mun huta da muka je muka gama da 'yan sandan nan.
They are the modern youth copycats and representation into intervene and the complex challenges. She disowned her child but wants to own another child. This is the movie that created the religion and the modernity complexities and insight into Hausa popular culture in modernity. A mirror of the current phenomenon. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah.
Jamilu, wallahi idan ka aure ni babu abin da ba zan maka ba.
Ni kin ga kawai ba na son ki.
Written by the Julia Hashim.
Turƙa shi.
With the onomatopoeia of the agility to grab.
Kana ji na? Ana son a yi maka sake da ba ruwa. Wai shin dan hajiya kana sane da wannan abokin naka yana soyayya da hajiyarka Jamilu?
Directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar. Woof.
Dakata! Ka tsaya, eh na da me na yi maka?
Kashe ka zan yi, kowa ma ya huta.
Watch it on Maiwake KTV on YouTube.
Amana matsala, me yake faruwa?
Dama na gaya ma akwai wannan ranar da ta zaka neme da kanka.
Wata harƙalla.
Tare da nan fa, amma ziganin da kake yayi yawa.
Daga gare mu zuwa gare ku muke muku tallar sabo don sheƙe kwarkwatar idanu.
Ka sa a ranka ni inna ni ne sanadiyar kaskancewarka.
Da kyau jami'in tsaro, haka nake so, ina so kuma ka sa wannan a ranka. A koda yaushe Ni ne mai nasara a kanka.
A&A Motion Picture tare da haɗin gwiwa Mai Lantarki Sound Studio ke muku tallar sabon shiri domin sheƙe kwarkwatar idon ku.
Wanda ai ba wani waswasi, mutane yau za su gane kuransu a wale saka su cikin matsaloli today.
Kin fi ƙarfin zuciyarki a yayin da ni kuma zuciyata ta fi ƙarfi.
Wani lokacin fari, wani lokacin baki. Daga alƙalamin rubutun Aminu Garba. Shiryawa Aminu Garba.
Habazi, sai ka ce ke ba mace bace, ba za ki iya aiki da kwakwalwarki ba. To, shikenan, tunda ba za ki iya, bari in gaya miki yanda za ki bi tsarin aikin.
Ba da umarni Aminu A. Isa. Wata harka.
Happy birthday to you.
Allah, me faru? Morning sir, me faru?
Tsohuwa ta na tuno da ita.
Wata harƙalla.